Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
To kuma ka kalli yanzu, duk wanda ke yankin Katsina, Zamfara, Sokoto, inda ake wannan ta'addanci, ake yanka mutane, ake tasan garuruwa, ake kashe rayukan ɗan adam kaman ba komai ba, wallahi ya fi son ya mutu akan ya rayu. Ya fi son ya mutu akan ya rayu. To idan ya zamanto shugabanninku su ne mafiya sharrinku, magana ta ɓaci. Imam Ali yana cewa sharrin shugaba wanda yake maɓannaci ya fi sharrin zaki wanda aka mai rauni. Ka san ko me ya gani zai kai mai ya gane. To haka shugaba maɓarnaci yake. Kuma duk inda aka kai aka kawo, in shugaba na da tausayi, sai kaga an samu sassauci akan yadda yake ma al'ummar shi. Yanzu yau jarida ta yau, Daily Trust ta yau, ta fito da labarin cewa an kashe irin 'yan banga da sauran waɗanda dai 'yan sa kai a jihar Zamfara. An kashe mutum 130. An kashe 'yan sanda fiye da 30 a jaridar Daily Trust ta yau. Ban tsaya na karanta labarin in ji daga yaushe zuwa yaushe ba ne, a ina ne da sauransu. Saboda ni irin abin ma yana bakanta min rai. An mai da rayuwar ɗan adam, rayuwar kiyashi ma bata kai ta ɗan adam daraja ba. Rayuwar kai ɗan adam bata kai ta kiyashi daraja ba. To kaga akwai ban takaici. Kamar labarin Gaza ne, ni saboda abin da ke faruwa a Gaza ba ma na son kallon labarin. Ka kalla ka ga yadda ake kashe mutane, ka ga yadda mutane ke mutuwa da yunwa, amma ka ga yadda shugabannin Larabawa ke rawar jiki a wurin waɗanda suke kashe 'yan uwansu. To haka irin wannan abin da Zamfara. Jiya nake karantawa a jarida shi ma akwai wani gari ko Bangane ko Bangane a cikin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Bandit ɗin suka shigo cikin garin suka kama mata 34 suka yanka su da namiji guda ɗaya. Ba ma magana a magana fansa ko wani abu, kawai yanka mutane suke. Haka suke yanzu. Kuma wai wannan abin da ake yi wai ba za a yi magana ba. To ni abin da nake kasa ganewa shine idan kana ganin wannan abin na faruwa a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ba kai magana ba, dan kai kana Kano ko kana Jigawa ko kana Kaduna ko wani guri wanda ba wannan. Akwai tausayi ko a ranka? Ai ya kamata duk abin da ya shafi ɗan adam a ko ina yake a duniya aka zalunce shi ka ji zafi. Duk kuma inda aka yi adalci sai ka ji daɗi. Shi ya sanya za ga wasu ana kallon fim, shiri ne fa, amma sai ga mutum na kuka saboda ya tausaya yadda aka yi zaluncin a ciki. To wannan fa da gaske ne yake faruwa. Allah ya sauke. To haka nan za ga mutane da yawa ba wannan tausayin a tare da su. To manzon Allah ya ce idan ya zamana shugabanninku su ne mafiya sharrinku, to magana ta ɓaci. Ya zamana mawadatanku suka zamanto marowata. Yan saboda rowa duk gida za ka ga akwai dining table, akwai kujeru. In matar shi ɗaya, 'ya'yan shi uku, to za ga akwai kujeru guda huɗu. Da 'ya'yan shi guda uku da na matar shi da nashi. In an zauna a nan za a ci abinci. Wanda yake waje bai ma san ana yi ba. Akwai gidajen da masu gadin gidan ma ba a ba su abinci, balle na waje. To wannan irin ruwa ne. Me maka aiki kana kyashin ka bashi, wai kana ganin kana biyan shi albashi? Eh, kana biyan shi albashi. Amma a biyan shi albashin da kake, abinci dan ka bashi ya ci, menene a cikin abinci? Ba na ba ne a cikin abinci ko? In akwai tunani. To idan ya zamana cewa mawadata su ne, ya zamana cewa kai marowata su ne mawadata, to abu ya ɓaci. Kullum me za su yi? Wato hibbunal mala hubban jamma. Abin da suke so kawai su tara dukiya wata kan wata. To in aka sami irin wannan a al'umma, to an samu babban matsala. Yawwa, in dai aka sami irin wannan ya zamana mawadata marowata, to magana ta ɓaci. Amma mawadaci yanzu kamar yadda muka faɗi kisan waɗannan bayan Allah, kana tsammanin za a Tsoho Abdullahi zai siya siga azumi ya kusa ya ajiye ta yi tsada? Kana tsammanin Alhaji Abdulaziz Mamman Gusau zai siya siga ya ajiye azumi ya kusa ta yi tsada? Yana fa siya da kuɗin shi ya bayar. To dan me zai ajiye kuma ta yi tsada? Me za ta ƙara mishi? Kaga wannan ayyuka ne na marasa imani. Ayyuka ne na marasa imani. Akwai bayan Allah da in suna wani abu na kyauta sai ka rasa ma ko kana da shi ma sai su baka. Akwai yayan su Alhaji Umar Dikko, injiniya ya Dikko, Bayan Buhari ya yi ƙoƙarin kamo Umar Dikko, bai samu nasara ba. Bayan Allah ya sa shi Alhaji Yahaya Dikko, Allah ya sa an sallame shi daga gidan yari ya koma Ingila. Sai ya ɗauki checkbook, akwai checkbook. Yanzu ba cika amfani da shi ba, mutane ba san shi ba sosai. Check ne da zaka rubuta ka ba mutum ya je banki a bashi kuɗi. To sai ya ɗauki checkbook ya yi signing gaba ɗaya, bai rubuta ko nawa za a bayar ba. Ya ce ma shi ɗan uwan shi Alhaji Umar Dikko, ya ce gashi ka je duk lokacin da wani buƙata ya tashi, ko a can gida ko naka ko ma me, kawai ka rubuta ka je ka anshi kuɗin kawai.